Mu har yanzu duk abin da suka tattauna ba da yawunmu suka tattauna ba, ba mu yadda ba. Duk abubuwan nan da aka yi, idan an yi, akwai 'yan abubuwan da suke da amfani, amma ya kamata su gwamnonin duk yadda aka tattauna da su su fito su ce ga abin da aka tattauna, ga dokar da suka yadda, sai al'umma a nan mu ma mu je mu bi ta mu gani shin ta yi daidai da abin da zai amfanar da mu ko kuma cutuwa ce a gare mu, tunda ba su suka ɗora kansu ba, zaɓar su muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adam Babuwafa, wanda ni ne national chairman na ƙungiyar Hamada.
Comrade Adam, ga matsayar da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ɗauka dangane da batun garambawul ɗin dokar haraji, wanda akwai taro sukutum da guda da kuka shirya dangane da abin da ya shafi wannan dokar haraji wadda ta yamutsa hazo a sassan Najeriya. Shin ina matsayarku dangane da wannan lamari zuwa yanzu, duba da ƙungiyar gwamnonin a wannan karo ta goyi bayan dokar, duk da dai kusan ta yi wasu 'yan gyare-gyare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko muna kira ga duk gwamnoni na Arewa, ko in ce na Najeriya gaba ɗaya. Amma abin da yasa muke kira da na Arewa shine mu wannan abubuwa mun yi taro a matsayin mu mu na 'yan ƙasa. Kuma ita gwamnati ana zaɓen mutum ɗaya ne, shi mutum ɗayan nan da aka zaɓe shi ba shi ya zaɓi kansa ba, al'umma ce ta zaɓe shi. Su ma gwamnoni, shugaban ƙasa al'umma ce ta zaɓe su shi. Shi ma gwamnoni al'umma ne suka zaɓe su. Don haka muna kira ga tattausan murya da ladabi da biyayya. Gwamnonin nan gaba ɗayansu su ji tsoron Allah, su sani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya kamata an yi taro, 'yan Arewa sun yi cara akan wannan abubuwan ba mu yadda da shi ba. Ya kamata lokacin da gwamnoni aka yi kiransu, kowanne gwamna ya je state ɗinsa, shin a fitar da wani ɗan taron tattaunawa, shin wannan harajin mu mun yadda ko ba mu yadda ba? Mu ba da yawun mu ba, duk da sun yadda da wani abu, wani abu ba su yadda da shi ba, wannan sun yi ƙoƙari, amma mu ba haka muka so ba, mu ba wannan ne a gaban mu ba. Abin da yake a gaban mu wannan ba mu yadda ba. Kuma kiran da zan yi, wallahi wallahi ba doka haraji ce kaɗai bishin ba. Bayan doka haraji idan suka yi sako-sako, akwai wasu abubuwan da za a kuma bijiro musu da shi.
Kamar waɗanne?
Na farko, ai muna ji muna gani, mu wanda muka ɗauka da Arewa da Kudu duk ɗaya ne. Muna ji muna gani yanzu an ɗauke wani sashi daga cikin babban banki an kai. In dai har muka tsaya a haka, za a kuma cewa za a ɗauke wani abu. Mu yanzu abin da muke so, gwamnoni su kira arewaci muna da matsalar wuta, a zo a fara gyara mana ma wutanmu. Ku in ma so suke a haraji, a wannan doka harajin nan su yadda da wasu abubuwa, a'a, ya kamata da suka zauna da shi a jawo mana wuta. Sannan bayan wutan Mambilan nan da Buhari ya bayar a yi ta, duk da ba a yi komai a kai ba, to a je a ƙirƙiri magana a zo a yi ta. Bayan wannan a sa jawo mana ruwa wanda zai zo wa arewacinmu.
To, misali hakan na nufin ku har yanzu kuna nan akan kujerar naƙi kenan dangane da wannan dokar haraji?
Mu har yanzu duk abin da suka tattauna ba da yawunmu suka tattauna ba, ba mu yadda ba. Duk abubuwan nan da aka yi idan an yi, akwai 'yan abubuwan da suke da amfani, amma ya kamata su gwamnonin duk yadda aka tattauna da su su fito su ce ga abin da aka tattauna, ga dokar da suka yadda, sai al'umma a nan mu ma mu je mu bi ta mu gani shin ta yi daidai da abin da zai amfanar da mu ko kuma cutuwa ce a gare mu, tunda ba su suka ɗora kansu ba, zaɓar su muka yi, mu muka zaɓe su. Kuma haka nake kira ga dukkan al'umma. Al'umma yanzu ba lokaci ne na zagin shugabanni ba ko faɗa, a'a, ka tanaji katin zaɓenka. In ka tanaji katin zaɓenka, duk wanda bai maka daidai ba a lokacin zaɓe, a nan sai kai canza abin da ya kamata a canza. Kuma muna kira gare su su sani ƙuri'a ce ta kai su. Wallahi in har sun mana abin da ba daidai ba, duk gwamnan da ya goyi bayan da abin da ba daidai ba, za mu fito mu faɗi sunansa ɓaro-ɓaro, mu ce in zaɓe ya zo ka a zaɓe shi, a zaɓuwa ne.
Har sauran muƙarraban gwamnati, musamman sanatoci da 'yan majalisun wakilai kenan?
Yanzu ai ce mun zaka ce sora ai ta tafi, yanzu an gama da gwamnoni, za a kuma yin karatu na gaba.
An koma Majalisa haka.
To amma yanzu 'yan majalisa mu mun sa ido. Wa'annan dai ba za mu ce gaba ɗaya ba su yi ƙoƙari ba, sun yi ƙoƙari, duk da ba su fito sun gaya mana ga abin da suka aminta ba, ga abin da ba su aminta ba. To ku kuma 'yan majalisa an zo wajen ku, ku kuma a nan muke so ku hau teburin naƙi. In ba haka ba, ku ba da shela a kafafen gidan rediyo ko kuma na talabijin.
Shin ku ji al'umman ku ta yadda da wannan abin? Saboda al'umma kuke mulka. In kuka haka, in Allah da ina gani an yi balancing. Amma in ba a yi haka ba, dan mun zaɓe ku ku kaɗai, ba muna nufin duk abin da ranku ya yi daɗi ku kaɗai ku zartan mana ba. A'a, ku sani al'umman nan fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Karkare mana da batu na kalaman ministan makamashi, ko in ce ministan lantarki na tarayyar Najeriya.
To ai wannan batun da yayi, ai shi dukkan ɗan adam ƙarfin gwiwa kake sa mutane. Yanzu akwai wannan ƙasar, kwanan nan ƙaninmu ya dawo daga ita Egypt. Mun fi Egypt kuɗi. Duk wani abu na rayuwa na tattalin arziki Allah ya ba mu sama da ita. Me isa su suke rayuwarsu? Ana cewa wai mu muna da sauƙin rayuwa. A'a, akwai ƙanina da ya je, wutar da yake sha, in ka ji kuɗin da ake biya sai kai mamaki. Gas, kowane gida wayarin ɗin gas ne. In ka ji abin da suke na girki, in ka ji ɗan abin da suke bayarwa bai taka kara ya karya ba.
Girki.
Haka nake kira ga shugabanninmu, dan Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi muna da arzikin da me magana wuta, me magana wuta, in har gwamnati ba za ta iya ba, ta sauka. In kika ce ba ki iya kaza ba, ba ki iya kaza ba, ai ba ke ba ma shugaba ce kike ba. Tunda mun ɗauke ki ne mun ba ki ragama gaba ɗaya. Kuma ƙasar nan da muke baki, akwai ƙasasuwar da ba su kai mu arziki ba, duk suna iya yin wa'annan abubuwan. Waye ne ma aka yi wuta? Me aka yi wuta? Ai yanzu wuta ma abun kunya ne a ji har yanzu kamar Najeriya muna batu akan wuta. Ai mun wuce wannan lokacin. Kawai abin da muke kira, Allah ya sa mu mu gyara. In muka gyara, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma in har kullum ba za mu gyara ba, kullum za mu yi magana, ba za mu yi wa Ubangiji zato mai kyau ba saboda mutuwar zuciyarmu, to wallahi ƙasar mu za ta zauna a haka.
Cikin sakan 30, ina saƙonka na ƙarshe musamman ga makomar arewacin Najeriya?
Saƙona na ƙarshe shine da Allah da ni da kai da masu sauraro mu ji tsoron Allah. Mu sani wannan ararran da Allah ya bamu, mu sani wata rana ba mu ba ne. Muna so a rubuta tarihinmu da ɗanyen gwal wanda za a faɗa abin da jikokinmu za su yaba mana, ba jikokinmu inda muka zo muka riski ƙasa a wani iri ba, mu ma mu kuma lalata musu. In muka haka ba za mu bar wani tarihi mai kyau ba. In na gyara ka gyara, insha Allah. Shugabannin nan fa ba a wani guri muke zuwa mu ɗauko su ba, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, mutane ne irina. Don haka in har ban gyara ba, in aka sa ni, ni ma ba zan gyara ba. In muka gyara halinmu, muka gyara alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji, kowa zai ji daɗi.
To mun gode.